Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na zamantakewar ma'aurata. Shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yake shiga lungu da saƙo na cikin gidan aure da kuma hanyoyin da za a bi a kawo matsalolinsu da hanyoyin da za a bi a magance su domin rayuwar ma'aurata ta inganta a yanzu da kuma zuwa nan gaba. Kamar yadda kuka sani, shirin namu yana tattaunawa da Malama Sadiya Sani wadda kuka fi sani da Ummu Lijen, kuma a daidai wannan lokaci malama za ta yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan satin.
To, alaikum salam wa rahmatullah. Shirin zamantakewa, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake shiga gidan aure ya kawo muku matsaloli da kuma hanyoyin da za a bi domin a magance wa'innan matsalolin. A satin nan namu insha Allahu za mu tattauna ne akan yadda mace take wulaƙanta kanta, musamman ga lokacin da miji ya zo neman aure. Lecture tamu za mu yi mata take da "Babu wulaƙantacciyar mace sai wadda ta wulaƙanta kanta." Amma kafin in tafi da nisa, zan bar ku tare da malama, an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Malama, in kin shirya, bismillah.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda dai kika ji na faɗa, na ce wannan taken lecture tamu ta yau shine babu wulaƙantacciyar uwar gida, ba mace ba kawai, saboda maganar da za mu yi akan uwar gida ne, akan macen da mijinta ya ƙara aure ko kuma yake shirin ƙara aure ne. So don haka babu wulaƙantacciyar uwar gida sai wacce ta yarda ta wulaƙanta kanta. Dalilin da ya sa na faɗi haka shine da yawa za su ce ai ba da yadda za a yi mace ta wulaƙanta kanta ba tare da namiji ya wulaƙanta ta ba. Ba haka ba ne. Duk macen da ko da ita kaɗai ce a gidanta, kuka lura namiji ya mai da ita wulaƙantacciya, ba ta da ‘yanci, ba ta da daraja, to da za ta tsaya ta nutsu, ta zauna ta yi tunani, za ta ga matsalolin nata ne. Da yawa yawan matsalolin ta ne suka haifar da wulaƙantarta a cikin gida. Balle a zo ɓangaren ƙarin aure. Dama a matsayinki na mace, kamata yayi ki san kanki, ki san wace ce ma ke macen. Idan kika riga kika san wace ce ke, to rabin matsalar ki kin maganinta. Idan kin san ke mace ce, kina ɗaukar kanki a mace, kina abubuwa irin na mace, to tabbas shi ma namiji zai ɗau kansa a matsayin namiji a gurinki. Ita mace wadda ta cika mace, cikakkiyar mace, ta kuma san kanta, ita ce ba ta yin abu don a gani a yaba, kuma take yin duk wani abu don Allah, take kyautata rayuwar gidan mijinta don Allah, take koyi da gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take koyi da matayen sahabbai da manya-manyan mata masu daraja da suka shuɗe. Ba za ki zamo haka ba. Na farko sai kin yi ɗauki tarbiyyar da aka yi miki a gida. Na biyu sai kin zama kin yi ilimin addini. Kin yi ilimin addini kuma kina aiki da shi. Abu na gaba sai kin yi na zamani. In baki ba, ki koma makaranta ki nema. Duk lokaci baya ƙurewa. Idan baki da wannan damar, mu'amala da mutane waɗanda suke da wannan fikira. Kar ki ɗinke kanki, 'yar uwa. Kina macen baki sani ba, kanki a tukunya. Ƙoƙari ki san duniya, duniya ta san ki. Ba wai ki san duniya idon ki ya fitsare ki fito ki dinga ya yake, kina TikTok, kina raye-raye, kina waye, shine ki san kanki mace. A no. Ki san kanki wace ce ke, shine ki kame kanki, ki mutunta kanki, ki daraja kanki. Idan an ce ki kame kanki, ki mutunta kanki, ba shi yake nuna miki cewa ba ki zama mara tsafta, ki zama wata a ɗinke. A'a, ki zama free, mai kwalliya, mai tsafta, mai ado, mai ƙamshi, mai gyaran jikinta loko da saƙo, mai gyaran gidanta, mai kuma kyautatawa mijinta. Ita mace da ta san kanta ita ce wacce take yin kwalliya ba don a yaba ba, tana yi don ita macen ce. Za ta sai lalle, za ta yi ƙunshi, za ta yi dilka, saboda ita macen ce, ba ta buƙatar a yaba, tana yi ne don ta samu lada.
Domin duk abin da mutum zai yi, in dai ka kudirce cewa zaka samu lada, to da akwai ladan a ciki. Ai innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Da haka duk abin da wannan ruwa in zaki sha kika yi bismillah ke ce Allah ka bani lada ruwan nan da zan sha, Allah ka bani ladan shan ruwan nan, Allah zai biya ki lada. Ki kyautata niyyarki, zaki fakin ki dan ke mace ce, kuma Allah ya baki lada idan mijinki ya gani ko da bai farin ciki ba. To ko da mijinki ya gani bai kalle ki ba, kin samu ladan nan kuma baki damu ba, domin ke macen ce. Ki yi dilka, ki yi halawa saboda ke macen ce, ba sai mijinki ya yaba ba, kawai ki yi dan zaki ji daɗi a jikinki. Idan kina da hali, ki wa kanki sutura wacce ba mijin naki ne yayi ba, yana da halin yayi bai san da kayan ba, kawai ya dawo ya ga kin saka, ba sai ya yaba ba. Kin yi ne saboda ke macen ce. Duk wani ado da ya kamata mace ta yi a cikin gidanta, ta yi don ita macen ce. To yayin da kika ɗau kanki ke macen ce, zaki girki mai daɗi, zaki ɓata minti 30, minti 40, awa ɗaya a kicin kina shirya girki don ke macen ce. In kin zo kin shirya su a gabanki, zaki zauna, zaki ci, zaki ji daɗi. Mijinki in ya ci kika ga yana farin ciki, ko da bai ci abincin nan yayi daɗi ba, ki ga yayi shiru kawai ya natsu yana cin abincin nan, wannan farin ciki ne, zaki samu lada. Kuma kin yadda ke macen ce domin kin yi abin da kika sa namiji farin ciki. Na farko kenan, ki ɗau kanki a mace, ki duk abin da zaki don ki samu lada kuma ki sa mijinki farin ciki, ba wai sai ya faɗa ba, ba kuma sai ya yaba ba, saboda ke mace ce. Ita mace ta ɗau kanta cewa tana yin komai ne don ita mace ce. Idan kina yin komai don ke mace ce, to tabbas ba za ki dinga samun gazawa ba. Duk abin da kika gama za ki, to ta yaya za a yi ni ban yi kaza ba, ni fa mace ce, tsaya in yi kaza. Ki yi gyaran gashi, ki fakin ɗin kanki saboda ke mace ce, saboda kuma Allah ya baki lada. So amma kar ki sa a ranki cewa wai dan kina ƙunshi, kina kitso, kina dilka, kina halawa, kina gyaran jiki, duk wani gyaran jiki na mace wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, kina yi ne wai dan ke mace ce kuma dan kan mijinki ya karo miki aure. To wannan kin yi babban kuskure, domin babu abin da yake sa namiji ya ki ƙara aure, babu shi. Idan babu shi, idan da har akwai shi, wannan a ƙaddararsa ta zo. Ta zo ne a ƙaddararsa, ba ta zo a matsayin ƙaddarar ki ba. Da haka ki sa a ranki za ki komai don ke mace ce, amma kuma baki isa ki hana mijinki aure ba. Gayinki bai isa ya hana mijinki aure ba. Sa ƙananan kayanki bai isa ya hana mijinki aure ba. Iya girkinki bai isa ya hana mijinki aure ba. Duk wani nau'in gyara, nau'in kyautatawa wanda ake a tsakar gida, a falo, a bedroom, duk kina yi, amma ki sa a ranki wannan ba zai isa ya hana mijinki aure ba, domin shi aure kaddara ne. Idan kika ɗauke shi a matsayin ƙaddarar, sai ki ɗauke shi ki saka shi a cewa to wata ma za ta shigo ta yi wannan abubuwan da kike yi na ke mace ce, ita ma ta zama cikakkiyar mace. Amma ki muddin kika zo kika ce a rayuwarki kin datse wannan, kin ce za ki komai saboda mijinki kai ya aure, to matsala ne. Kuma daga nan kike siya wa kanki rugujewar kima da daraja. Ko da fa kina wa'ancan abubuwan, duk wani gyare-gyare da na safo da wanda ma ban faɗa ba, kina yin su, kina kyautata masa, kina mutunta masa iyaye, ƴaƴansa, gidansa, komai tsaf, komai ne, kina kare masa haƙƙinsa. So kuma ya ɗauko wancan ƙaddarar da Allah ya riga ya ƙaddara masa ya ce zai ki ce bai isa ba, to wallahi duk wani mutuncinki da yake gani zai rushe gaba ɗaya, zai daina gani. Idan da yana sirri da ke zai daina, idan yana gaya miki damuwarsa zai daina, idan yana gaya miki farin cikinki daga nan zai ɗinke, sai ya je ya samu wani amini a waje, abokinsa, ko kuma ya samu wata daga cikin yan uwansa wanda suke mutunci, ko ya samu wani ma can su haɗa kai ya dinga gaya masa damuwarsa akan harkar auren. To daga nan kin zubar da kima ki, sai ki zama baki da daraja, kin zama wulakantacciyar uwar gida. Da amarya ta shigo, daman kin ɗaga hankalinki, ta kin hana shi yin komai, kin ɗinke, kin ce ke baya ƙaunar ki ne, dan me zai miki haka, me kika raga, me kika rage shi da shi? Duk mata wannan matsalar ita ce babban matsalar su, ita ce cewa a dan me zaka ƙara aure, dan me zaka ƙara aure, me na rage ka da shi? Ba abin da na rage ka da shi zaka ƙara aure, mene bana maka? In kika sa kanki cewa wai menene kika gaza wa miji zai yi aure, to kin cuci kanki kuma kin kawo hanyar rushewar rayuwarki.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya.
Kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne wanda muke tattauna da Malama Sadiya Sani Ummulujan, inda take magana akan macen da ta san kanta, wato uwar gida, yadda zaki bi domin ki kare kanki daga fada wannan kishi da ake yi da zarar ka ji cewa mijinka zai ƙara aure. Za mu karɓi wannan saƙon tallan, daga zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, mun ji irin yadda kika ba da shawarwari yadda mace za ta bi ta gyara kanta da abubuwan da za ta yi ta sa a ranta kuma ba don auren ba. To da yawa kuma wasu matan za ki gani idan ba sa yi, idan suka ji mijin nasu zai ƙara aure, sai kuma a lokacin sai kuma su zo su fara. Sannan kuma duk wani farin ciki da ake, in da ana bashi farin cikin ma ko kuma ana masa, idan aka ji aka ce zai ƙara auren, duk wannan abin sai a daina shi. To me zaki ce game da waɗannan matan su kuma?
So irin wannan matan suna burge ni domin sun fi waɗanda suka cuɗa zuciyarsu, suka rufe zuciyarsu gaba ɗaya. Ai da wacce ta san kanta ita ce daga zarar ya ce zai ƙara auren ta yashin marhabin kai, masha Allah, Allah Ubangiji ya sa abokiyar arzikin mu ce, Ubangiji ya sa abokiyar arzikin mu ce, ya sa kuma in an yi an yi kenan. Na yi matuƙar farin ciki, ba shi shawarwarin da ya kamata. To idan ya riga ya fita a lokacin ba sai kin ba shawara ba, nuna masa farin cikin ki, kar kuma ki zarme ya zata akwai target ɗinki a ƙasa. Kawai komai da zaki ya zama tsakani da Allah kike a cikin zuciyarki, kina kyautata zato, kina kuma yi muku fatan alkhairi. To da zarar an riga an zo ya gaya miki wannan magana ya fita da rana, zauna ki rufe kanki, ki kai yara ma makota ki ko gidan yan uwanki, ki zauna ki tunani, ki kalli gidanki tsaf ciki da bai ɗakinsa, ki shiga ki ga menene kike da na ƙasa a cikin gidan.
Ba wai tuhumarsa zaki ba in ya dawo, a'a. Kina gyara masa ɗaki? Bedroom ɗinsa yana da matsala? Ko toilet ɗinsa yana da matsala? Ko kuwa kayansa idan ya take su ya cire haka kike yake dawowa ya tarar da su, sai in zai kwanta ko zai zauna ya ɗauke su ya cillar da su a wani guri. A'a, ƙwangen kuɗin cefane kike ki yin girki mai daɗi? A'a, ko kuma ba kya mutunta masa yan uwa. Duba duk wata gazawarki, ki tsaya tsakaninki da Allah ki duba gazawarki kawai sai ki fara gyarawa. Kin ga magana ke zo ya fara gaya ku, to sai zama na gyaran ki ya fara fitowa a hankali, ba kuma rana ɗaya fafafafa za ki fara gyara ba, a'a. One by one, gradually gradually, a hankali a hankali za ki fara gyaran ki. Daidaita tsakaninki da mahaifiyarsa idan kuna da matsala, kafin ta ji labarin auren ta fara murna, ta ƙi karɓi kowane gyara daga gare ki. Shirya ki je ki ce umma zuwa ne kawai in gaishe ki. Idan kika san ɗakin ta da shirgi da shara, yi mata shara ranar ta musamman, tafi da turaren wuta ki sa mata, yi mata wani ɗan farfesu ne, a ɗan abin da kika san tana so ki mata. Duk bayan kwana biyu je ki ziyarce ta ki mata. A'a, yayyansa ne ko wata yarsa ce kuke takun saƙa, sa kawai ki ce masa wani gobe za ni gidan yayi wance, ya san cewa ba kwa jituwa, zaki zai yi mamaki. Ki je ki bata haƙuri ma, ki ce mata ki haƙuri abin da ya faru da wallahi duk sharrin shaiɗan ne, ba komai. Ko da sun ce miki dan zai yi aure ne kika gyara, ai gwara a ce kin ƙara ɗinkin gwara a ce hakan da a ce ɗinke zuciyarki kika ƙara kanki maƙiya. Yar uwa, yi ƙoƙari da ya zo miki da magana, wannan yana da kyau, abu ne mai kyau gyara halayya. Abin da baki yi ki kirkiro da shi, ƙunshi ne kin san yana so baki yi, kitso ne yake son ai masa na gaba, ke kuma baki yi, ƙoƙari ki dinga kitson gaba ki fara. In ma shine zai iya ce miki ɗabi'ar maza ce, zai ce da baki yi sai da kika ji zan aure, ki ce yi ai ba haramun ba ne ba. Kaga da ta zo ta yi ni ban yi ba, ai gwara kafin ta zo ina yi din. So duk abin da kika san yana so baki yi, to ƙoƙari ki fara yin shi ya zama miki jiki kafin zuwan amarya. Da haka in amarya ta zo kin riga kin zama miki, ba wani abu da ya space da amarya za ta duba ta ce ina uwar gida ta gaza in je in ɗora a kai. Domin ita amarya sometimes idan ta zo ko da ba ta da wannan fikiran, mijin da kansa yana gaya mata a ɗaki, ba a min kaza, ina son ki dinga yi min kaza, ina son abu kaza, ko da abinci ne ina son tuwon da, ita kuma bata iya ba. Sai kiga ko bata iya ba ta yi ƙoƙari ta iya tuwon da, ta koyi tuwon da, ta iya abubuwa da dama, sai ta je ta koya. Ke kina zaune baki koya ba, kin hana kanki girman kai da waye da kunya da waye, kin hana kanki kinki ƙoƙari. Wannan halin shine uwar amarya take bi ta samu, ya faɗa mata abin da yake so, ke kuma tun kafin ta zo baki ƙoƙari kin iya ba. Idan ta zo sai ta haɗe ta yi miki, in ta yi kuma ki ce dan me ya fi son amarya. To ai ita zuciya daman tana son wanda yake kyautata mata ko?
To malama, akwai matan kuma da zaki ga da zarar aka ce miji ya zo ya fara neman aure sun ji labari ko kuma ya zo ya gaya musu, to fa shi da farin ciki ya riga ya tafi kenan har abada.
Rashin dabara ne,
Wani zaki ga in zai shigo gidan shi ma har fargaba yake yi saboda abin da zai zo ya tarar a cikin gidan nashi.
wallahi rashin dabara ne.
To wane irin kira zaki ga masu irin wannan halayya?
Kiran da zan musu shine, idan ke mai dabara ce, idan yau mijinki ya zo ya ce miki yana neman aure ko zai ƙara aure, a matsayinki na ke ɗin mace ce fa, baki kauce hanyar ki daga mace bai, domin hayaniya da ɓata rai da kumburi da gaba duk ba halin mace ba ne ba. Ita mace taushin hali ne da ita. Na haka ƙoƙari ki zama macen. Yana zuwa ya gaya miki, ƙoƙari duk wani wanda kika san zai shiga jikinsa akan harkar auren ki toshi, ki shiga jikinsa, ki zama aminiyarsa idan ke da ba aminiyarsa bace ba. Yi ƙoƙari ki nuna masa farin ciki, domin namiji in ya ɗauko aure ko mahaifiyarsa idan ta ce ba ta so, sai ta ga ba daɗi a fuskarsa. Haka sai ta yi ƙoƙari kyautata alaƙar ki da shi. Duk sanda ya shigo yi masa, domin ba abin da ya fi buƙata a lokacin in ba zancen amarya ba. Wani saura kwana nawa yi bikin nan? Wani irin shiri kake yi? Me ya kamata a yi na zuwan amarya? A'a, in kika san wai to a ina zaka ajiye ta? A'a, da a nan gidan nake son ajiye ta. Eh, haka ne kuma. To kaga wa'incan ɗakin da ba komai a ciki sai a gyara mata, ko kuma ɗakin yaran nan ko da ba shi da wadatar guri. Kin san yana so, domin in baki kwantar da hankalin naki ba ma zai yi kokin ki kokin so. Idan kuma ta shigo din ya gaya mata tun kafin ta zo ba kya ƙaunarta. Su sai a zo a haifar da matsala, ta zo ta raina ki, shi ma mijin ya tsane ki. To don haka idan kika san baki da mafita, kama shi ki rungume, sai ya zama na kin zama uwarsa, ya koma yana shawara da ke. Domin ƙarshe mace in ta kama kanta tana zama Uwa a gurin namiji sai zama na yana ba tana yana neman shawara daga gare ta. Wane, a ina amarya za ta zauna? A'a, nan gidan za ta zauna. Ok, to shikenan. Kaga sai a bata wannan ɗakin a mata, sai mu gyara wannan ɗakin, a ciccire kayan shirgin sa. Yaushe za a fara shirye-shiryen bikin ne? Wai yaushe za a fara haɗa lefe ne? Amma ya kamata a sa mata kaya masu kyau gaskiya, don ni bana so idan bazawara ce ba shawara so nake yi idan ta zo ko tun a lefe ta san cewa kana da bambanci da tsohon mijinta. Wannan kin san kin zama kendir a wannan gurin, kin kona kanki, kin haska shi, ba komai, kin faranta masa, kuma Allah zai baki lada. Sannan kuma kin siya wa kanki daraja. Sai mata a sai a sa mata kaza. A'a, ko da bai zo ya fara gaya miki ka fara tari ne, zai ko da ya fara zai ce bai fara ba. Ka ga wallahi wata atamfa na gani ne zai hana a sai a siya a sa a lefe. Eh, ai ko ta yi kyau, wa yake siyarwa? To daga nan zai fara haɗa kai da ke. Mayafai ne wa'annan ake yayi. In ya zo ya ce miki ai da wansu na siya, mu gan su kawo, a gaskiya ba a wannan, ba a yayin wannan, ranka ya daɗe, ai ba haka ake ba, kana da hali, ka fi ƙarfin haka, a sai mata kaza, a sai mata kaza. Tsakaninki kuma da Allah zaki duk abin da ya kamata yi ƙoƙari ki gaya masa. Harkar biki mai event nawa za su yi, event kaza, ni kuma kin ga ba ni da kuɗi, to ba haka ake ba. Ta ɗaga hankalinta amarya, kai to ka lallaba ta, ka san mace yan lallabawa ce, ka gaya mata yanzu idan ka kashe kuɗin a wajen event kuma me za a ci na amarci? Lallaba ta kaza kaza kaza. Ke abin da ya kamata duk naki na ki ƙara wa kanki fada a gurinsa shi zaki. Amma duk wani kyanki da dirinki da wani kwarkwasa ki da waye, in dai baki taimaka masa ba gurin auro wannan matar, ko da ta kai sabura, ko da kamar sabura take, ke kuma kamar ashwariya, wallahi wallahi zai koma yana ganin ki ke ce saburan, ita ce ashwariya. Da haka yi ƙoƙari ki ga ki ƙara wa kanki kyau ta wajen kyautata, domin halayya, kyawawan halayya su ne suke ƙara kyan fuska. Munanan halaye kuwa suna sanya muni akan fuskar mutum ko da kwa kyakkyawa ne. Da haka yi ƙoƙari ki kyautata halayyarki domin ya ganki tamkar tauraruwa. An kusa biki, ƙoƙari duk wani farin cikin ki nuna. To mu me za mu na harkar gayyata? Zan tara yan uwa, abokai da a taya ni murna, ko na aurar da kai da zan yi. A'a, ba kuɗi, a gaskiya a yi kaza kaza. Ni ina farin ciki da zuwanta, dan me zaka ce ba za a yi ba? A yi. In ma bai ba da kuɗi ba, ke yi ƙoƙari ki abin da duk kika ga bai yi ba, ƙoƙari ki tsaya tsayin da ka sai yayi. A kicin ne ba a sa cabinet ba, yana cewa ba shi da kuɗi kaza. Ha ba kai ƙoƙari, ka san yanzu ana siyan kayan kicin, in suka zo suka ga babu, ni ina da shi, kaga ba daɗi. Wallahi zaki samu alkhairai ta wannan sanadin. A'a, gani kika yarinya yar gidan mabukata ce, iyayenta ba su da hali, shi kuma mijin naki mai hali, ko da bai gaya miki ba, yi ƙoƙari ki gaya, ko da shi zai yi bai ki sani ba, ƙoƙari ki ƙara zungura shi ki cewa ne da tun da Allah ya hore maka, me zai hana kai musu kayan ɗaki? Kaga yanzu haka ake yayi, in mutum yayi zai aure komai sawa yake, sai kai a kawo masa amarya. A ni ba zan iya ba, a za ka iya, Allah ya hore maka, in kana da shi kai musu, in ba ka da shi ne dai ka sakar mata yadda za ta samu a yi mata kayan ɗakin ta. Yi ƙoƙari ki kyautata alaƙa ki da mai gida da zuwan amarya tun kafin ta zo, ki share hanyar ki, duk wata hanya mai kyau ki share ta. Idan ta shigo babu sa ido, ki toshe kunnuwanki, ki rufe idanunki, ki ji ki ki ji, ki gani ki ki gani. Wannan faɗan da aka yi miki lokacin da za a kawo ki gidan ki, shi zai dawo lokacin da mijinki ya ƙara aure. Domin duk wani abu za ki ga abubuwa sosai wanda mutane iyaye na da suke cewa zakaka na fari, wanda in dai namiji ya aure, ya auro mace, to duk wani rawa kai zaki ganta sai kin rufe idonki. Abin da bai miki ba na soyayya ita zai mata. Wasu wasanni da dira da duk girman sa.
Duk girman shi kuwa.
Akwai wanda aka ce wai yana da 'ya'ya kusan guda 20, ya je auro 'yar 16, da ya auro ta sai su yi mata bene ya saka ta. Iyayen gidan da yaran daman suna ta bakin ciki, aka sata a sama, sai yamma ta sai su an taho da gudu, ana wasu in sun ce me gida lafiya, an taho da gudu, za ta ku tafi lala yan birin birin muke yi.
Ada
To kin ga wannan idan bata kai zuciya nesa ba, ta san za ta haɗu da damuwa sosai da sai an yi faɗa. Amma da zarar kin rufe idonki, kin toshe kunnuwanki, kika hana kanki sukuni da wai kika hana kanki sukuni da karatun Qur'ani da hailala da tasbihai, to sai ya zamana baki da wata damuwa. Ƙawaye sun zo, ashe wani wai aure zai ƙara? Eh mana, aure zai ƙara, haramun ne? To Allah ya hore masa, yana da kuɗi, yana da lafiya.
Dama sai ka toshe kunnenka da maga ƙawaye su ne musabbabi.
Dama duk wata ko ƴar uwarki ce kika san idan kika zo kika gaya mata harkar auren mijinki za ta zuga ki shiru, sai dai ta ji abin daga baya. Domin kika bata yawwa, kar Ki sake wata ta shigo cikin rayuwar gidan mijinki.
Ai banda zuciyarka ma bai kamata kai shawara da kowa ba.
Wance ke yanzu mijin naki zai ƙara aure, hankalinki a tashi. To so ba abin da take so, sai so take da ganki hankalinki a tashi, kin daina cin abinci kin rame. Kafin lokacin biki da ita za a zauna ana cewa ta sa kishi a ranta, kalli yadda ta rame. Da haka yi ƙoƙari ki toshe duk wata ƙofa da za ta kawo wai wata ta gani ta kawo miki gulman mijinki. Aka ce ya musu kaza, ya san ranki ba abin da ya muku zafi, mijina ne. Allah ne ya yarje masa in yana da hali, yana da kuɗi, yana da lafiya, yana da muhalli, me zai hana shi yin aure? Da haka ba ruwanku, aure zai insha Allah za a yi kamar an yi an gama. Idan mata ta shigo ma, akwai wa'anda munafukan da suke jira su ka yan kafin a yi ne, wa'annan kafin a yi za su yi ta ƙoƙarin suna kawo tsegumi da waye. Idan sun sa'a ta ɗauka shi kenan, farin cikin su ya samu, sun tarwatsa mata rayuwar gidanta. Daga nan miji sai ya tsane ta, ya hantare ta, ƙarshe ma ya kore ta. Amma idan ta zamana ta ɗinke zuciyar nan tata da tsoron Allah da addu'o'i da karatun Qur'ani, sai zamana mijin ya zamana yana ƙara santa, uwar amarya ta shigo tana girmama ta. Yan wayannan wanda suke ƙoƙarin a gama bikin su shigo, sai ta toshe su. Ana gama duk wacce ta zo, wai wannan ce daman amaryar taki, to menene da ita, menene illarta? A na ganta wata yar kaza, kalle ta wata yar wallahi, amma shi dai me zai ci da wani yarinya, kalle ki, miji da yake da kamar ki zai je ki ce eh Allah ne ya kaddara masa ya ƙara in yana da hali, kuma ita ce zaɓinsa, kuma wallahi ni ban ga muninta ba, yarinya kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa kaza. Ƙoƙari ki toshe, da kin faɗa munafukar zaki ga jikinta yayi sanyi, bata ji daɗi ba, ba za ta ƙara zuwa ba.
Ba ta ƙara zuwa ta kawo miki wani abun ba.
Shi kuma mijin naki duk sanda ya samu labarin ko a ina kina ƙoƙari ki ƙara danƙon ƙauna tsakanin ku da amaryarsa da shi kansa, zai ƙoƙari zaki ga yana mutunta ki. To ko da amarya ta tsiro da wani halayya na rashin girmama ki, zai tsaya sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
To akwai wani mijin da na sani shi ita wadda zai aura an kai kuɗi an yi komai, sabida tana kiran shi da daddare ya hana ta ta kira shi da daddare sabida kar ta kira yana gida uwar gidan shi ta gani ranta ya ɓaci sabida yadda take yi masa akan auren.
Tun a gurin bikin ma. Eh,
Ita kuma ta ƙi ji, ta kirawo shi washe gari da sassafe zuwa ya ɗau police ya tafi gidansu. Ya ce wa baban ya fasa auren, kuma ko a hanya ta gan shi idan ta yi masa magana police ne zai shiga tsakaninsu.
na gode. To kin gana
Sabida wannan abin da ya gaya mata ta ƙi ji, sabida irin halaccin da uwar gidan take masa.
ai shine ai namiji in dai ya halacci,
Ya ce kar ta kira shi da daddare in yana gida, ita kuma ta ƙi ta ji. Wallahi sanadiyar da aka fasa auren ya ce ya fasa, ba zai yi ba.
ai namiji in dai mai halacci ne, idan kika yi masa ya sani. Kin ga yanzu ta yi masa halacci, shi yasa baya son ya bata mata. Ai dama abin da ya kamata kenan mazan su sani su ma.
Tun daga waje ke za ki siya wa kanki mutunci.
Kayi yawwa mutuncin da zaki siya kanki, kake yadda wata ta zuga ki, ki ƙoƙari ki faranta masa.
Eh. Shine.
Abin da kika ga yana so ki nuna masa kin fi shi ma so, shine zaman lafiya. Kat idan an yi bikin ki toshe duk wata ƙofa, ko da kanwarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya, yawanci dangin miji suna amfani da wannan damar. Yayin da suka ga ta shigo, an tuwance mu da ke muka saba kaza kaza, wannan wata koɗaɗɗiya ko kuma wata ƴar siririya, kalle ta wata katuwa da Allah ya je ya auro wata mama kawai kaza kaza, taka mata birki. Mutum hirar da za mu da ke mu hirar duniya, ba ruwanmu da maganar wance, wance abokiyar zama ta ce, ba kishiya ta bace ba, ba kishiya ta bace. Don haka babu ruwanki da maganar ta. Da kin ji ma za mutum yana kishin kishin din yin magana, ƙoƙari wance zo mana shigo gaba ɗaya zauna a hira, za ki ga kin kashe bakin tsanya. Ba ruwanki dai da tura mata 'ya'ya da sassafe bayan an yi aure, shi ma duk siya kai zubarwa da kai mutunci ne. Ki ce wai 'ya'ya da sun ku tafi gurin babanku, ku je ku tashe suna bacci, ha kawai kewaye hana ki jin daɗin ki da kwanciyar hankali. Ita ta zo ki ce wai ta kar yara su je, da rana ki tura mata yara, mijin yana zaune, da safe ki tura, da daddare ki tura, duk ki hana su sukuni da yara. Ta yaya amarya ba za ta raina ki ba? Ta yaya mijin duk fa mutuncin ki da yake gani fa daurewa fa yake yana ɗaga miki kafa domin kina shiga haƙƙinsa. Ki ba shi dama ya samu ya gama duk wani ɗokin sa na amarci, akwai lokacin da zai dawo in kika kwantar da hankali.
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu yau. Mun ji inda muka tattauna tare da Malama Sadiya Sani Ummu Lijan, inda ta yi mana magana akan yanayin yadda uwar gida za ta kasance gabanin neman auren mijinta, da kuma shawarwari da ta ba mu domin mu siya wa kanmu mutunci da kuma daraja a gurin mijinmu yayin da yake shirin neman aure. Sabida yanayi na lokaci a nan za mu kawo shirin, ba wai don mun gama faɗa abin da za a faɗa ban. Allah ya kai mu mako mai zuwa kuma ga waɗanda suke bibiyar shirin za a ci gaba da inda aka ɗora. A daidai wannan lokaci malama ta salama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
So.
To alaikum salam, muna godiya, Allah ya saka malama da alkhairi. Masu kallon mu, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu domin kallon shirye-shiryen mu a Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. A madadin wadda ta sada ni da ku, Khadija Ahmad Tare, sai ni da na gabatar, Amina Tar Mamman Rasuwa, nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.
Ne a cikin mujallar ba shakka.
Matashiya taken mu.